Jiya ake bani labari, wani ma'aikaci daga cikin ma'aikacin jami'a, irin masu tsaron nan, security, a waɗannan tsawannin watanni, wanda in ka bibiya daman albashinsu ba wani a zo a gani ba ne, ƙololuwa ka ji albashin 20,000 ne, 30,000 a wannan rayuwar mai tsada. Wannan na gaya maka da tsadar albashin kenan, amma za ka iya samu wanda ake albashinsa ƙasa yake da haka. Aka ce mutumin watansa 2 sai ya kwana 3 bai ci abinci ba, kwana 3 bai ci abinci ba. Matarsa ta ce, to tun da hali ya kai haka, ni na ɗauke ɗawainiyar yara, duk dabarar gida zan rinka yi don mu ci abinci, kai ka fita ka rinka samun abin da za ka ci a waje. A hakan sai ya kwana 2, sai ya kwana 3, sai ya kwana 1 bai ci abinci ba. Wata rana ya zo kanti, ya ga busasshen biredi na ₦50, ya ce wa mai kantin, ka bani rancen biredin nan ₦50, amma fa ka sani babu ₦50 ɗin, idan Allah subhanahu wata'ala ya bani zan biya ka. Mai kantin ya tausaya masa, ya ɗau biredin ₦50 ya bashi, ya haɗa masa da zoɓa rodo. To mutumin da ya kwana 2, ya kwana 3 bai ci abinci ba, dole hanjinsa ya riga ya kanannaɗe. Ba kai tsaye yake cin abinci ba. In ka ci abinci kai tsaye bayan hanjinka ya kanannaɗe, za ka iya kashe kanka. To wannan ita ce abin da ta faru ga wannan bawan Allah. Ya ja gefe, ya je ya ci wannan biredi, ya sha wannan zoɓa rodo, sai hanjinsa ya fara ƙugi. Aka ɗauke shi sai asibiti da shi. Abin da yake cewa, dan Allah a je a tambaya matarsa da 'ya'yansa sun ci abinci. Wannan ita ce kalmar ƙarshe da take fitowa a rayuwarsa. Kan a kai shi asibiti ya mutu. Wannan ita ce rayuwar da muke ciki a Najeriya. Wannan shine halin da talakawa suke ciki a Najeriya. Ku kalli ɓangaren 'yan ta'adda. Yau sama da wata 4 da kama mutane tsakanin Kaduna zuwa Abuja zuwa Kaduna. Mutanen nan a cikinsu akwai wanda suna da jikoki, ba wai 'ya'ya ba. A cikinsu akwai cikakkun masu iyali, mutane masu tunani da hankali da kima da daraja da mutunci. Amma ka kalli irin yadda aka fito ake musu wulakanci da terere. Ko a zamanin bauta aka yi wa mutum irin wannan, an gama da shi. Duniya ta ga, ‘'ya'yanka su gani, duniya ta gani, surukanka su gani, waɗansu ƙartun banza sun kewaye ka da bulala suna dukanka, kana kuka kuka irin na yara. Amma da gwamnati a ƙasar bata ɗauki wani mataki ba a tsawon wannan lokaci na ta kuɓutar da waɗannan mutane. Talaka babu wani yare da zai fahimta ga shugabannin ƙasa illa yaren a taimake shi, illa yaren a agaza masa, illa yaren a fitar da shi daga cikin wannan mawuyacin hali. In dai shugabannin ƙasa za su ci su sha, ‘ya'yansu za su yi karatu a waje, za a kula da lafiyarsu, duk abin da suke buƙata ba su rasa ba, wallahi babu wata magana da za su gaya wa talaka ya saurare su ko ya fahimce su ko ya musu uzuri a halin da yake ciki. A lokacin da ku kuke da abincin da za ku ci na lokacin da bai da adadi, talakan da ya zaɓe ku yana cikin yunwa, sai ya kwana 2, 3 bai ci abinci ba, ba tare da yana azumi ba. A lokacin da ku kuke iya zuwa duk inda kuke so a duniya don neman lafiyar ku, talaka yana mutuwa akan ₦50. A nan jihar Kano aka samu talakan da ɗan ‘ya'yansa tagwaye ne, daga ɗaya daga cikin ƙananan hukumomin jihar Kano, ya zo suna malaria, tagwaye ya ɗauko su daga ƙauye, amma aka ce akan ₦50 kuɗinsa bai cika ba, aka ƙi saurararsa. Yana ji yana gani ɗaya daga cikin 'ya'yan ya mutu. Kan ya fita waje ya je ya nemo ₦50. Wani yare talaka zai fahimta a wannan lokaci? Wani yare talaka zai ji a wannan lokaci? Wannan gwamnati, muna faɗa muna nanatawa tare da girmamawa, gwamnati ce da ta bambanta da dukkan sauran gwamnatoci da aka yi a Najeriya. Domin duk wani ɗan siyasa a Najeriya ko dai ya yi cuwacuwar siyasa, ko a yi rigging, ko ya yi ƙuri'a da kuɗi. Amma ita wannan gwamnati fa talaka har shi ya bata kuɗi kuma ya zaɓe ta. Amma ba a taɓa ba a Najeriya lokacin da talaka yake ɗanɗana kuɗarsa irin wannan lokaci. Yadda za ka gane lissafin, ɗauki dukkanin rayuwa a baya zuwa yanzu. Buhun shinkafa nawa wannan gwamnatin ta gada? Farashinsa yana nawa? Man fetur yana farashi nawa wannan gwamnatin ta gada? Dala tana naira nawa wannan gwamnatin ta gada? A yau duk nawa waɗannan abubuwan suke? Daga wanda ya ninka sau biyu, sai wanda ya ninka sau uku, sai wanda ya kusa ya rufa sau huɗu. Ba zan manta ba, shinkafa babban buhu Thailand tana 8,500 wannan gwamnatin ta kama mulki, amma a yau 35,000 ne. Wannan dole ne mu gaya wa kanmu gaskiya. Mu muka hau mumbarurrukan mu muka ce wannan gwamnatin muna kyautata mata zato za ta yi adalci. Haka dole ne mu gaya mata cewa wannan abin da ake ciki fa bai kama da adalcin nan ba, bai yi daidai ba. Ba wannan ne ya fi komai ta da hankalin mai hankali ba, shine kullum sai an kashe talakawa, an musguna musu, Sannan sai a ce a zo a yi taron gaggawa na masu ruwa da tsaki, kuma an yi taron kwana ɗaya biyu sai a koma gidan jiya. Anya, anya, masu shugabanci, ku ji tsoron Allah, ku ji tsoron Allah. Wallahi summa tallahi, talakawan nan da kuke gani ‘ya'ya ne, iyaye ne suka haife su, bayi ne kamar yadda kuke bayi a wajen Allah. Shi ya halicce su, yana son ku, yana son su. Ba dan baya son su ya mai da su haka ya ɗauki dama ya danka a hannunku ba. Ya yi muku haka ne dan ya jarraba ku, ya ga kamun ludayinku. Muna tausaya muku, kada ku gama mulki ku zo kuna ina ma a ce ba mu yi ba. Kada ku gama mulki ku dawo kuna dama kun sani kun mutu kafin lokacin mulkin ku yayi. Fatan da muke muku, ku yi mulki ku ƙare da mutunci, ku yi mulki ku ɗore da farin jininku, ku yi mulki ku koma talakawanku in sun gan ku su ne muku addu'a, su ne muku fatan alkhairi, suna zuwa suna gaida ku a duk inda kuke. Amma wallahi a irin wannan tsarin za ku gama mulki, ko talaka bai ce Allah ya tsine muku ba, sai Allah ya tsine muku. Ko talaka bai ce Allah wadaranku ba, sai Allah da mala'ikunsa sun ce Allah wadaran wannan al'amari da kuka yi. Amma ba ma fatan haka. Har yanzu kuna da dama, domin har yanzu kuna ofis. Duk mutumin da yake ofis a matsayinsa na mai mulki, a matsayinsa wani wanda yake sa hannu doka ta yi aiki, to har yanzu yana da dama na in yayi ba daidai ba ya gyara. Lokaci bai kure ba, domin Allah subhanahu wata'ala yana yafewa, yana kankarewa, yana musanya munana da kyawawa, amma ga wanda ya shirin gyarawa. Wa inni lagaffarun liman taba wa amana wa amila salihan thumma ihtada. Illa man taba wa amana wa amila amalan salihan fa ulaika yubaddilu Allahu sayyi'atihim hasanat wa kana Allahu ghafurar rahima. Wa man taba wa amila salihan fa innahu yatubu ila Allahi mataba. Ba za mu ce ba kwa yin aiki ba, amma tasirin aikin naku ne yayi karanci. Ya kamata a ce ya fi haka. Domin duk wanda ya rufe ido ya ce ba a aiki kwata-kwata, bai yi adalci ba. Amma akwai aikin da in ka ce ba a yin sa ta wani ɓangaren, ba za a ce ka yi shishigi ba, domin ba a ga tasirinsa ba. Idan mutum a cikin maki 100 ya ci maki 10 ko 20 ko 30, ba abin ka yaba masa ba ne. Amma da makinsa ya kai 50, to ko a 50 ya tsaya ka ce madalla. Amma a abin da muke gani a rayuwa a yau a Najeriya, ta fuskar tsaro, ta fuskar tattalin arziki, ta fuskar zaman lafiya da kiwon lafiya da ilimi, makin bai kai mu ba da 50 ba. Yunkurin da ƙoƙarin bai kai 50 ba har yanzu a shekara 8. Da haka dole ne mu yi kira da irin abin da muke iya kira. Idan kuna ganin mun hau mumbari mun caccake ku, kuma akan mumbari muka ce a zaɓe ku, ba gori muke muku ba. Wannan shine adalcin da ya kamata mu yi muku, mu yi wa kanmu. In dai za mu iya jura duk zagin mai zagi mu ce a zaɓe ku saboda muna kyautata muku zato, to ya kamata mu juri duk ƙalubalen kuma da zai biyo baya na mu ce muku ku yi adalci. A lokacin da muka ce talakawa su zaɓe ku kun ji daɗi, lokacin da muke cewa ku yi musu adalci ya kamata nan ma ku ji daɗi. Inda muna da wata hanyar da za mu gaya muku ta yi tasiri saɓanin wannan, wallahi ita za mu bi ba wannan ba. To amma babu wata hanya. Ba sau ɗaya ba, ba sau biyu ba, na sha jin malamai su ce sun je su ga shugaban ƙasa, tun da suka faɗa masa gaskiya sau ɗaya ba a sake barin su sun je ba. To wace hanya kuke so malamai su bi su gaya muku in ba wannan ɗin ba? Babu wata hanya. Sannan talakawa ƴan uwana, ku yi hattara, ku yi wa malaman ku adalci, ku daina zagin malamai kan cewa ba su faɗa ba. Malami abin da yake iyawa shine ya faɗar, ya faɗa maganar ta kai, wannan kuma ikon Allah ne. Wa ma ramaita iz ramaita walakinna Allah rama. Kai naka jifa ne, amma a dace da inda ake nufin jifan, wannan kuma aikin Allah ne. Malamai sun yi nasu. Wallahi summa tallahi, babu wani malami da halin da kuke ciki baya damunsa. In dai malami ne na gaske, kai ko ba malami ba ne ba, kai gama garin mutum, a halin da rayuwa take gudana a Najeriya ya cika kuka, ya cika shiga damuwa. Domin in kai kana samun abin da kake ci, ‘yan uwanka akwai wanda ba sa ci. Duk kwaɗan halak ba ya ci ya ƙoshi ya kwana lafiya shine damuwarsa ba, al'ummarsa ta ci ta ƙoshi ta kwana lafiya. Da haka ya mai girma shugaban ƙasa, dukkanin abin da muke faɗa ɗin nan, wallahi summa tallahi, haƙƙi ne a wuyanka. Kai ne lamba wan da Allah subhanahu wata'ala zai tambaya akan haƙƙin wannan ƙasa tamu, kudancinta da arewacinta, musulminta da wanda ba musulmi ba, 'yan birni da 'yan ƙauye. Mun zauna lafiya ko mun tashi hankali? Kai ko da waɗanda suke tashin hankalin Sai Allah ya tambaye ka akan su, ballantana wanda ake tayarwa hankalin. Hatta 'yan ta'addan da kuke gani suna ɗaukan bindiga suna kashe mutane, su ma sai an tambayi shugaban ƙasa akan su, ya aka yi ka basu suka zama haka? Ɗanka a gida in ya kama fanɗarewa, zara masa ido kake? Waɗannan ma 'ya'yanka ne, sai Allah ya tambaye ka akan su. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce: "Unsur akhaka zaliman aw mazluma." Ka taimaki ɗan uwanka yana azzalimi ko ana zaluntarsa. Sahabbai suka ce: "Wanda ake zalunta mun san yadda zamu taimake shi, mu hana a zalunce shi. To amma wanda yake zalunci fa?" Manzo Allah ya ce: "Shi ma ku kama hannunsa ku hana shi zalunci, kun taimake shi." Da haka, mai girma shugaban ƙasa, muna neman taimakon Allah da kuma taimakonka, domin kai ne wanda Allah ya wakilta ka taimake mu a Najeriya, ka kame hannuwanmu daga zalunci, ka taimaki waɗanda aka zalunta daga cikinmu, rayuwa mu ji daɗi, mu ji sauƙi, kai ko da yanayin baya ne a mai da mu, ba sai an ƙara mana ba. Mun maka uzurin rashin lafiya a farkon mulki, mun yi ta kwarara maka addu'a Allah ya baka lafiya, kuma ya amsa. Ban manta ba, akwai lokacin da aka yi addu'ar Allah ya ba shugaban ƙasa lafiya a gidan gwamnatin Kano. Na je, a take ana addu'ar aka kira shi, aka sa handsfree, yana a London. Kano gaba ɗaya ane maka addu'ar Allah ya baka lafiya, wanda na san dukkan sassan Najeriya an yi wannan, musamman ɓangaren arewa, musamman wajajen musulmai. Wannan ƙauna ce da fatan alkhairi da talakawa suke maka. To talakawan nan suna kuka, kukan farin hawaye ya ƙare, sun koma kukan jini saboda bala'in da suke ciki da takaici. Babu babba a ciki, babu yaro. Muna cikin mawuyacin hali, Allah ka fitar da mu. Muna cikin mawuyacin hali, Allah ka iya mana. Muna cikin mawuyacin hali, Allah ka kawo mana agaji. Shugabanninmu, ya Ubangiji, ka maido musu da lakarsu jikinsu, ka maido musu da hankalinsu jikinsu, ka ba su karsashi da iko da dama da kulawa da yin abin da ya kamata don mu samu mafita da taimakonka da agajinka, ya Ubangijin talikai, daga wannan mawuyacin hali da muke ciki. Allah ya maɗaukakin sarki, idan ka san waɗannan masu mulki ba za su iya ba, ya Ubangiji, ka dakatar da su ta hanyar da ta dace don ka hutar da bayinka. Ya Ubangiji, in ka san za su iya, ka taimaka musu su iya. Ya Ubangiji, in ka san sakaci ne, ya Allah, ka sanya wannan sakacin ya fita daga cikin kwakwalansu. Ya Ubangiji, in zagon ƙasa ake musu, ka kame hannun masu zagon ƙasa. Ya Ubangiji, idan ba za su iya ba, ba tare da wani zagon ƙasa ba, kasawa ce, ya Allah, kada ka sake jarrabar mu da irin wannan mulki. Ya Ubangiji, kada ka sake jarrabar mu da irin wannan mawuyacin hali. Ya Ubangiji, ka iya mana abin da ya fi ƙarfin mu. Ya Allah, babu abin da ya fi ƙarfin ka. Allah, kai ne mai iyawa. Allah, mu gajiyayyu ne, Allah ka iya mana. Ya Allah, dukkaninmu mabukata ne, kai ke da abin buƙata, baka da buƙata. Allah, ka biya bukatunmu. Allah, ka ɗaukaki musulunci da musulmi. Allah, ka kaskantar da kafirci da kafirai.